Shirka da ta makale mu musulmi ta ake mana ake nema a kore ta. Shirka cin tauhid rububiyya, shirka cin tauhid uluhiyya da shirka cin tauhid asma sifat yana ga cin aikin da'awa salafiya ta tsaftace musulmai da shi. Wannan da'awar ko sai ta ce Muhammad ibn Abdul Wahhab a ƙasar Saudiya, wato tsaya tsayin daka akan ta, da fatan wanda ake danganta ce Wahabiyawa. Ina fatan fahimta, namu Wahabiyawa ne a bisa babun abin da aka faɗa, wato tsaftace musulmi daga shirka da kafirci. Saboda mu mun san haɗarin shirka. Duk laifin da ka je lahira da shi, idan akwai tauhidi da fayye, to za a gyaro ta, ko da ka shiga wuta ba ka zauna ba. Amma idan ka shiga ka je lahira da shirka, ko mun kankanta ta ba fita fa. Kun fahimta? Shi yasa za ku ji muna jin haushi, za ku ji haushin mutane, ji haushin muna magana mu ce kaza shirka ne, wanda ya kaza mushriki ne. To wannan taimakon ku muke yi, ba kafirta al'umma muke ba da ake cewa wai muna kafirta al'umma. Jama'a, sam ba kafirta al'umma muke ba. Amma haka kurin sai ka zo ka mun ka tada musulmi na sallah yana la ilaha ka ce ya zama kafiri, kai wani mahaukaci ne kenan. Amma ya zo yana sallah yana kaza sai aikata wani abu na kafirci, ba kun ka ce ba, malamai ne suke design abubuwan suke kafirci ne. Duk sanda ka dace kaza shirka ne, sai ka dace maka duba littafi kaza, malam wane ya ce kaza, ba ma malamin da ake rayuwa da su a wannan zamanin ba. To daga cikin aikin da'awa salafiya shine a kore duk abin da ya makar musulmi na shirka. Kana zuwa wajen boka, to kana cikin mu ko kana yana sai maka wazi cewa ka daina zuwa wajen boka. Ka zuwa wajen dan tsubbu, sai maka wazi ka daina. Ka zuwa dan sihiri, sai maka wazi ka daina. Kana cin wani cultism ne, za mu ka ka ce mu ce ka daina, saboda akwai hadarin sa. Allah ya ce man shirki billahi faqad harrama Allah alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar. Duk wanda ya shirka da Allah, to Allah haramta mai aljanna. In dai kai shirka da Allah, ka je lahira shirka, ba yadda za ka shiga aljanna. Kaka ce ka da ce Qur'ani har da ka bata maka amfani ba. Kar ka ce kaza kaza, ko kai dan izala ne, tsohon dan izala, sai ka koma kai ridda, ka koma ba ka ban mu da gemu, amma kana kewa kana wajen yan boka da yan tsubbu ana maka abu. Billahi zaman ka a cikin mu ahli suna ba zai maka amfani ba. Wallahi ba abin da zai tsinana maka. Iyaka mu za mu ɗauke ka a zahirin abin da muka gani, amma a wajen Allah mushriki kake. Ina fatan fahimci wannan abin. Haka nan ka ɗauki tauhidul rububiyya, balantana a wannan zamanin ga har tauhidul uluhiyya ana runtun kiri-kiri a samu mutum wai a ga mutum a ce da shi wai ya mafa Allah, kuma wai da sunan musulunci ba za a ce da wannan wai zindiki arne ba. Haba jama'a, to wani musulunci ake kenan? A dubi wani mutum kawai da mun san shi yana kashi, yana fitsari, yana jin yunwa sai ya nemi abinci, yana kaza, duk wasu wahalhalu na da muke tare muke da shi, kawai sai a dubi a ce wai shi ma Allah ne. Waka ce na ce wallahi wa shekafa Allah Ubangiji na, ko ba ta wajen waƙar nan ba, wai shehu ya fi Allah ubangijinsa, shehu kai ka sana'anta ne, kai ka kwaba ne, kai kaɗai nake sallata nake ma kaza kaza. Har wannan dai mu haƙura a cikin musulmi yake? Har yanzu wannan musulmi ne kenan? Ba za a fito a bani cewa wannan kafiri ba ne abin da ke kuma kafirci ne ba? To dan ya ce la ilaha ba ta mai amfani ba. Wallahi jama'a, kurin shawa da dan a ce la ilaha illallah irin ta wayannan ce ko a ce la ilaha illallah sai kuma lata da Uzza da Hubal suna da fa'ida, annabi ya shiru, da tun sun faɗa a zauna lafiya. Amma sun san ce la ilaha illallah to ba ta da wannan tsarin ba ne. Don haka a cikin mu musulmi sai an tsabtace mutane daga wannan shirka ta uluhiyya da rububiyya da ake. Zaka faɗi ka ce Shehu Tijjani, sai ce subhanallahi, kayi shirka, domin istigasa ne billah, Allah kaɗai ake istigasa da shi. Ka gyara. In ka ce kai kun ji kun gani, to kuma sai hukuncin da ya dace da kai hau kanka. Jama'a, kun fahimci wani abun?